Malamin ne wai?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Awwal Ibrahim Muhammad Batirawa, wanda aka fi sani da Awwal na Gawuna.
Yau take sallah.
Na'am.
Sallah ƙaramar sallah, amma ya na ga kana ta murmushi kamar ka ci nama irin da babban sallah
A to, ai ita sallah ko baka ci nama ba, ai alhamdulillah za ka yi Allah godiya, domin wata ibada ce kai kuma kake ganin ka cika wannan ibada, kuma kake sa ran cewa Allah zai karɓi wannan ibada da kai. Ga wannan dole kai mutum ya farin ciki yayi kuma godiya ga Ubangiji. Wannan farin cikin da nake kamar alamun nuna godiya ne ga Ubangiji da ya sa muka yi ibada lafiya muka gama lafiya.
To, irin ƙaramar sallah muka yi, kafin shi mun yi azumi guda 30 a garin Kano. Me ka koya a makarantar da Ramadan take koyarwa? Ana ibadu kala kala, domin a ibadun ma da ake ne ga Allah subhanahu wataala ya ce azumi nashi ne. Ku yi shi kaɗai ya san irin ladan da zai baku. Kai wacce ibada kai wacce za ka kai alfahari da ita kuma ka ji daɗin ta comfortable?
Na azumi gaskiya ne ibada ce ta Ubangiji wacce Allah subhanahu wataala ce nasa ne a yi shi gidan salatin da zai bayar. Na koyi abubuwa da yawa a cikin watan Ramadana, so kuma yana ƙara tunasar da mutanen mu cewa dan Allah dan Annabi a dinga tausayawa talakawa, domin akwai wani mai gidana wanda muke zuwa gurin shi yin aiki, yana sa ni ina kula da yara masu ɗiban ruwa tun ƙarfe 6 na safe har zuwa ƙarfe 6 na yamma. To ni ina ganin kamar wannan ma shi ma ibada ne, domin duk mai taimakawa talakawa na ƙasa da shi ma wannan kamar ibada. To wannan ni kana da wanda ba ni ne ba, amma na tsaya tsayin daka akan ganin yara sun ɗiba lafiya sun tafi lafiya. Ina ganin kamar shi ma wannan ibada ne, domin tausayi da kyautatawa ma yana cikin ibada kuma yana cikin addinin musulunci.
Kai akan kanka wani aikin alkhairi kai guda ɗaya wanda zaka iya alfahari da shi, zaka iya faɗa?
Na'am, to gaskiya zan iya cewa ina ɗan taimakawa a gida. Idan na je aiki na dawo, ina ɗauko kuɗi ina bayarwa akan a dafa abinci a ƙara domin a ci a ƙoshi. Ina ganin wannan shi ma aikin alkhairi ne, domin shi ma cewa ne.
To, wata nasiha za ka yi wa al'ummar musulmi ga kasancewa Ramadana ana tsayawa ga a ibada tukuru ba dare ba rana, kaga mutum yana ibada kamar ba gobe? To wace shawara za ka badawa akan ga mutum ya ci gaba da?
Shawara da zan ba wa mutanenmu ba wai yin ibada ba, domin yawanci akwai 'yan kasuwa da muke da su wanda idan watan azumi ya zo, to a wani lokacin suke ƙara wa kayan su kuɗi, domin suna ganin lalle lalle sai an buƙaci wannan kayan, kamar kankara, kamar su irin su dankalin turawa. Za ga an san a wannan lokacin ana ɗan buƙatar su, ana cin su, mutum sai ƙara kuɗi. Kuma sannan mutum ya zo ya inga yin ibada na gan cewa wai ai shi wannan ibada da yake Allah zai karɓa. To ta idan baka tausayin na ƙasa da kai, kake tunanin Allah zai karɓi ta ibada ka? Ka ƙara kuɗi, ka ninka, ka ninka, ƙarin ma ya wuce misali. Kusan za a iya cewa nan ya ma tashi daga riba, kusa fara zama haram. To wannan nake kira ga mutane akan dan Allah, idan irin wannan Allah ga irin wannan lokacin, ko da kaya suna tsada, mu dinga ƙoƙari muna sassautawa talakawa, domin Allah ya ji kanka, kuma ibada da zaka Allah ina ganin kamar Allah zai karɓar ta ma akan yadda zaka ba in ka tsananta wa mutane.
Da ka da saƙon fatan alkhairi ko gaisuwa ga 'yan uwa musulmai?
Wannan gaskiya ne, ina wa kowa fatan alkhairi, musulman duka baki duniya baki ɗaya, ina mana fatan alkhairi, ina mana barka da sallah, da fatan an yi sallah lafiya.
Kano ana siyasa, Abba Gida Gida ko Gawuna?
A haba, na san ko ban faɗa ba, kowa ya san me nake nufi.
A sai ka faɗa mana, shi ne saro to ai da abin da ka faɗa.
Ina na Gawuna wannan mu ne.
To mun gode da kasancewa da Habib Talk Media.
Gaskiya ne.